أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وبسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Insha Allah sirrin da za a yi magana akan shi yau shine nan akan masu neman albarka hannu. Za ga wasu lokutan mutane da yawa suna ta yin kasuwanci ko suna wasu hulɗoɗi, amma sai ga al'amuran nasu babu albarka. To yana da kyau mutum ya kasance Allah ya basa albarka, cewa dukkan abin da ya taba zai samu alkhairi sosai, maimakon ya taba bai asara. To yana da kyau a ce riba zai samu kuma ya samu ci gaba sosai. Saboda haka dole ne sai mutum ya tashi tsaye ya yi addu'a ga Allah subhanahu wataala, sannan zai samu wa'innan nasarori. Duk da wasu matsaloli suna haifar da irin waɗannan abu da za su faru, wanda zai kasance a faru waɗannan abubuwan suna da alaƙa da lalace duka al'amura ko rashin ganin albarka abun hannu. Da farko ana iya samun matsaloli da game da rikicewar taurari ko rashin dacewar burji wajen yin aure, ko asiri ko samu, ko matsala ta aljanu. Duka irin waɗannan abubuwan suna kawo matsala ga lalacewa. To matuƙar ba wannan matsalan ba ce, mutum ya yi wannan sirrin, insha Allah zai ga biyan buƙata cikin ikon Allah subhanahu wataala. Abin da mutum zai yi na farko shine zai rubuta
والشمس وضحاها
ila akhiriha, ma'ana zuwa ƙarkenta, daga farkon sura zuwa ƙarkenta. Mutum zai rubuta ta ne nan a ƙafa uku, kuma ƙafa uku nan zai kasance za a rubuta ta ne da kala uku, ma'ana kamar wake-wake. Ma'ana sura ta farko za a rubuta ta babu wa, ma'ana da wasali da baki da wasali da duka ɗige-ɗige. Ta biyu za ta kasance babu wasali, ta uku kuma ta kasance babu ɗige-ɗige. Wannan shine nan abin da za a yi. Insha Allah in aka yi, sai a sami ruwa sai a wanke wannan rubutu. In an wanke wannan rubutu, ya kasance an wanke sa, sai a je ta guri ɗaya sai a samo gero, irin gero dai wanda ake amfani da shi, sai a wanke shi ya wanku, sannan sai a haɗa shi da wannan ruwan rubutun sai a dafa sa. Za a sa adadin da mutum zai iya cinyewa. Insha Allah aka yi, mutum sai ya samu sai ya cinye. To insha Allah mutum ya cinye wannan abu lokaci guda, in har ba wai matsalar asiri ba ne ko lalace taurari ko matsalar burji da sauransu, to in Allah dukkan abin da ya taba zai ga albarka cikin ikon Allah subhanahu wataala. Wannan shine nan bayani a bisa wannan. Saboda haka idan mutum yayi wannan ya ga bai sami biyan buƙata ba, to ya nemi malamai masana ilimi domin su masa bincike kan ya al'amuran suke tafiya da kuma ya zai yi cimma nasara da kuma magance dukkan matsalolin. Wannan shine bayani a bisa wannan. Allah ya mana jagora a dukkan lamuran mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.